Da ja in ja da ku, na ba da labari kuna ganin ba haka bane, ba faɗuwa bane. Ku zo ku same ni ku ce kai arne, labarin da kake watsawa ba haka yake ba. Ba da haka ba. Amma kuma sun yarda ni musulmi ne, sun yarda ni musulmi ne. Amma me yasa ba su yi haka ba? Cewa yake wai labarin da na faɗa, wai ya dan in tara mutum 10 har zuwa mutum 20 na gaya musu a gabana, ai wannan babu ilimi, babu tasabbut. Kai mutane nawa ka tara kai wannan magana da babu ilimin a cikin? Kai mutane nawa ka tara? Mutane nawa ka tara a Gwallaga? Mutane nawa kuka tara? Mutane nawa kuka tara? Wai mutane nawa kuka tara? Kuka yi magana da babu ilimi a cikinta, ya saba wa maƙidan Jafar, ya saba wa maganganunsa, kuka tada kura kuka tafi. Kuma ka zo ni ka kana zargana. Labarin da na bayar wahayi ne? Kuma da kuka bayar wahayi ne? Ah, ka ce ga wata kadiya ilmiya da na faɗa wadda ba haka take ba. Abin da nake so kenan, kai mun naƙadi, kai mun raddi, daidai ne. Amma dan ka zo ka ce labarin da na bayar ba a yi rugurgu da ƙirjin Malam Jafar ba, this is not the matter, it's not the issue. Wannan ma shi ne to make an issue to be issued, kamar da matsala da ba ita ce matsala ba. Abin da suka yi kenan. Maganan da muke, saƙon da muka isar, muna so mu farfado da ɗalibanmu, kamar yadda Dr. Ahmad ya gaya mana, ya ce kusan ɗaliban suna abin da suke so su ganka cikin talauci, ba san cin ka ba, ba san shan ka ba, in musiba ta same ka ba ruwansu da kai. Kafin mu je Kano, ai wazin da nake kenan, sai zan kita Malam Jafar ce kun ji abin da na faɗa ko gashi Dr. Ahmad ya zo na faɗa. Kaga wani ce kadiya ta ilimi, mu gano matsalar mu, mu gyara mai tarbiyyar ɗaliban mu. Duk abin da ya kai yana cikin abin da manzo Allah ya faɗa cikin idan ya ce ijtanibu is-sab'a al-mubiqat, akwai at-tawalli yawmul ba's, akwai gudu ranar yaki. Yaki ya kawo muku, sai mu karɓa gwiwar mu, ɗaliban mu, kar a kawo mana yaki mu gudu. Ko ba yaki bane? Yaki ne. Kai, Qur'ani ma ya faɗa laifi ne ka gudu wajen yaki. Yaki aka kawo, bai kamata mu tunasar da ɗaliban mu ba wannan su sani, ni tashji'in su, ni encouraging din su, ni charging din su for the later time, so for the future. Ba za mu yi haka ba. Shikenan sai mu bar su, duk musiba ta mu gudu, a gudu a watsi. Kuma muna son jihadi, muna son maganar shahada, haka ake. Wallahi na ɗauka saƙon da na kai duk wani malami zai yi murna ce kai Malam Idris ya mana aiki. Ni abin da na ɗauka kenan. Amma kaga yadda suka ba shi wata fassara, saboda sun zo sun samu yan ƙungiya wadda ƙungiya ta musu kauci, a jikinta suke ci, a jikinta suke sha, ita ce kwaloluwa, ita ce uwa, ita ce uba ƙungiya. Da ka soki ƙungiya kamar da su mutu. Amma da zaka soki sunnan manzon Allah ba ruwansu. Sunnan sau ake sukan manzon Allah garin nan sun damu. Amma yau kana taba ƙungiya ya kaji sun yi kusu kusu, ko ba gane bane? Ni na san su. Me bambancin ku da yan bidiya? Yan bidiya in ka soki sunnan manzon Allah ba ruwansu, amma in ka taba shekunan su sai su ma duka, sai su zagi, komai da su yi maka, amma duk shari da su yi maka. To su yanzu duk sunnan manzon Allah ka bata ba damuwar su bane. Amma in ka taba ƙungiya to ne zaka ji ana kusu kusu kusu, nan da ka ji suna kusu kusu, su damuwar su ƙungiya. Hauzu billahi, ku ba kwa ci gaba. Wallahi na ɗauka 'yan ƙungiyan Bauchi sun gane cewa yanzu ba wani mutumin da zai zo nan Bauchi su bashi ya zo da'iransu ya yi wata magana da bata dace game da ni ba. Na ɗauka a yanzu kamar sun fahimce ni. Wallahi abin da ɗauka kenan, sun fahimce ni. Ai da a tunanin su kamata da Malam Jafar kawai ya rasu ci a tun ina ruwan ai wajen ƙungiya yake tafiya kawai ya je mana ji mu ba ruwan mu kawai Allah ya ji ƙarshe gidan mu watsar da magana. Amma muka ɗauki maganar nan ta dame mu, ita ce da safe, ita ce da rana, ita ce da yamma, sai da na juma'a uku ina huɗu ba kai alƙanutu muke yi. Yau ranar Laraba ɗin nan ranar ne mai wata guda zai cika. Su ƴan ƙungiyar sun yi wata guda suna yi. Lokacin da aka bijiro su da kunutu ma cewa suka yi zai kawo rigima a bari. Duk na ji abin da ya faru. Alƙanutu ne zai kawo rigima, zai kawo fitina. Sai suka daga baya sai suka ɗauki wani sati guda. Sati sunnan wa kuke biya alƙanutun sati? Sunnan ku ba mu, kai ku ba mu amsa yan ƙungiya. Alƙanutu na sati guda sunnan waye? Mu dai gashi a cikin Buhari, ga cikin Muslim, lokacin da aka kashe makarantar manzon Allah, bani suna kashe wata guda tur manzon Allah yana alƙanutu. Ga cikin Buhari, ga cikin Muslim. Hadisi ne wanda bai sani ba jahili. Mu muka ɗauki wannan sunnan wata guda mu yi da safe, mu yi da yamma, mu yi da azahar, mu yi da asar, kullum sai mu yi alƙanutu. Bari ma ka je da muke alƙanutu din. Allahumma anta khaliquna wa anta raziquna. Allahumma anta ilahuna wa anta ma'buduna.
اللهم أنت عمادنا وأنت سندنا، عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، فاغفر لنا ذنوبنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أظهر قتلة جعفر. اللهم اكشف أمرهم وبين أمرهم وسر أمرهم ورد كيدهم عليهم ورد مكرهم عليهم ورد شرهم عليهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المجاهدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم أجب دعاءنا، اللهم أجب دعاءنا، ولا ترد علينا دعاءنا، ولا تردنا خائبين ولا تردنا خاسرين. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. وصلى اللهم على نبينا الكريم، وصلى اللهم على نبينا الكريم. Abinda muka dinga yi kenan fa cikin wata guda. Amma duk da muna da masoka, sai mutanen da suka ce alƙanutun ma zai kawo musu rarraba suka ɗauki na sati, wai kuma su da za zo da'irar su a soke mu don rashin adalci, don rashin adalci. A'udhu billah. Sai sa na ce maka abin da ya sa ƙungiya ta kasa cin nasara a kaina, wala ta gagara fahimtar cewa dan Allah nake, ba ta gane haka ba. Ni na san damuwarsu. Kun san damuwarsu? Wallahi akwai wata magana da wani ya gaya mini, kuma wallahi tintinin na yi tunanin ita ce, wallahi na yi tunanin ita ce. Sai radda wata matsala ta faru, sai wani ɗan amutu da ƙungiya, sai muka haɗu da shi ana ƙoƙarin yin sulhu. Sai na ce masa, malam, da ne na san tsakaninmu da kai akwai kyakkyawan mu'amala, dawowa na daga Madina har akwai 'yan kyaututtuka ma da nake maka. Na san a matsayinka na ɗan ƙungiyanka na kan maka kyaututtuka, amma na ga kana gaba da ni, baka taɓa sallah a nan ba sai ka zo ka wuce. Me ya haɗa ni da kai ne? Wallahi kun san abin da ya ce? Ya ce ya taɓa ji wata rana ni da Malam Nasiru, Malam Nasiru principal na Sahib Ada, kun gane? Wai ya taɓa ji wata rana na kira Malam Nasir na ce masa, insha Allahu nan da wata 6 sai na kashe ƙungiyar Izala na gabayanta. Ya ce da ya ji wannan, ya ce to ba shi bani. Kuma wannan magana shi kai shugabannin Izala ita. Na ce masa to wallahi tallahi ni ba faɗi wannan magana ba, wallahi tallahi ni ba faɗi wannan magana. Ko dai ka mun ƙarya ko ka kuskure ji, ni ne mai kashe ƙungiya, ni ne mai kashe barna. Wa ke kashe barna? Allah. Ni Idris ce nan da wata 6 an ɗebi lokaci. Wai kuma sai ce ya taɓa ji na ce wai duk malaman Izala na Gwallaga duk jahilai ne. Na ce inna lillahi wa inna, ni na faɗi haka, ni na faɗi haka. To wannan maganganu shi ne zaton ya je ya gaya musu, suke ta yaƙana ciki da waje akan wai don kashe ƙungiya ne. Sai na ce kai, wallahi ni ban yi wannan magana ba. To shin a ɗauka ma na faɗa, shin musulunci na ce zan kashe? Shin musulunci na ce zan kashe? To in ba musulunci nake zan kashe ba, idan musulunci nake yi, ka yarda ni musulmi ne, don me za ka yi gaba da ni akan ƙungiya? Kaga duk yanzu ana cikin shegiyar ɗarin da har yanzu ai ana nan, har yanzu ana nan. Saboda nan ƙungiya ce take yaƙana da sunan malamai masu zuwa wa'azi. Amma ni na ɗauka a babi na adalci, in wannan karo za su ce kai, wannan bawan Allah ya mana adalci, mu muke cin amfanin Malam Jafar, amma dubi yadda ya bada muhimmanci akan wannan matsala. In duk wani wanda ya zo da ya magana kana ce a'a, je ka Kano ka yi, ba a nan yayi ba, je ka Kano. Yayi a masallacinsa ne da yake karantarwa, ku je Kano ku yi kuma ku aiko da ƙasar. Amma abun bakin ciki suka lakana musu. To wallahi na faɗa, na shake na faɗa, wa in uttun uduna, wa in uttun uduna. Duk radda kuka sake gayyato wani malami mai wa'azi ya zo ya soki nan ko ya taɓar gaza, ba za mu daina mai da martani ba har Allah ya kunci tsakanina da ku insha Allah. Malam, bismillah.
Malam, kuma a cikin mu da yake zaune ana akwai ɗaliban da suke gaban su ake abu ana faɗa suna haka ne, ana magana suna haka ne, eh, waye suna abin da suke faɗa ba, suna goyon bayan su akan abin da suke, kuma suna nan muna kallon su, su ma a mayar musu da
To bismillah, bismillah.
Abin da ya sa rama nasiha nake son da yau wa ɗalibai su ji tsoron Allah.
Ɗalibai su ji tsoron Allah. A Qur'ani da hadisi shine shirye.
Akwai ɗaliban da muna gaba.
Kuna gaba. To ku basu da Allah.
Jamilu wannan ne ya riƙe ni.
Ku basu da Allah, ku basu da Allah.
Masallacin da suna da
Ku basu da Allah. Duk ma duba ka ga irin wannan ɗaliban kusan ai Jafar ya sha faɗa, ya ce an so a haɗa shi faɗa da malaman su masu karantar da suna. Ka san masu wannan ɗaliban da suke gutsari tsome, su ɗauki magana su kai macen, su kai macen, su kai macen, su yadda suke musu kamar hawainiya suke. In nan ja ne sai su zama ja, in nan fari ne su ce fari. Wannan ba su san ma me ake kira aƙida ba, kuma ba su da ainihin ikhlasi tsakaninsu da Allah. Haka suke, ba su da ikilasi, kuma su suke cutar da wannan da'awa. Kai wasu munanan labarai ma, munanan rufar masu suke bayarwa kan wannan da'awa su ne. To Allah ya sai mana da sharrin su. In ba masu shiryuwa bane, Allah ka cire su a tsakaninmu. Ya Allah, irin waɗannan in ba masu shiryuwa bane, Allah ka cire mana su a tsakaninmu. Abinda suke kenan, sai su ɗauki magana nan zai kai Malam Jafar, su ɗauki maganar Malam Jafar su kawo nan. Abinda suka dinga yi kenan, su ɗauki maganar Malam Isa Ali su kawo nan, su ɗauki nan su kai can. Muna kwaban su, muna kwaban su, ba sa ji. Haka suke suna nan. Yau ka gansu a wannan majalisi, yau ka gansu a wannan majalisi, ga baki ɗaya ba su da ikilasi, musamman da aka sa gaba ba. Wallahi wannan suka sa su mutum asara. Suna da siffar munafukai, akwai siffar munafurci tare da su. Suna sun zama zuwa jahili. Wallahi wannan gaskiya abun bakin ciki ne. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan mummunan ɗabi'a su daina. Kuna haɗa malamai faɗa, kuna haɗa masu karantarwa faɗa. Wallahi Malam Jafar in ba dan ya kai zuciyarsa ne nesa ba, da ko magana ba za mu yi da shi ba. Irin farkon zuwa Malam Jafar garin nan, kusa abin da aka lakana masa akan matsalan jilsatul istira, aka nemi a haɗa mu da shi akan matsalan jilsatul istira. Aka je aka ce masa kunji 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 kunji, shi ya ɗauke ta wajibi ne, yana aibanta wanda bai yi ba. Ni na taɓa ce jilsatul istira wajibi? Na taɓa aibanta wanda bai yi ba? Ka taɓa ji? Har Malam Jafar ya zo yake cewa don me ake jijiyan wuya akan jilsatul istira? Kowa da gaji ya san da wa ake yi. Tani ne wa suka kai su ɗan waɗannan mutane da su da 'yan ƙungiya ɗan gutsurin tsoma suna ta cutar da mutane. Lokacin da Malam Jafar suka zo garin da Dr. Ahmad sun same mu a lokacin muna cikin wata mummunan matsala. Mummunan matsalar an kai ni gidan sarki kan matsaloli guda uku nan. An tara mu malamai sama da 30, kowane ɗan ƙungiya an gayyace shi a je a yi rubdugu ma Idris. A lokacin akwai police commissioner yana wurin, akwai director ne sai duk manyan garin Bauchi suna nan akan in abin da nake faɗa ba hujja a kama ni. Chairman Dan Ladi, lokacin Dan Ladi ne wannan yana wurin. Aka je aka tattauna, limamin Gwallaga shi ne ya tashi yake cewa to ayi ƙuri'a. Abin da zaure ta ɗauka Sallama, Allah ya saka masa alheri.
kai sarki.
Sarki Sallama ya ce in muka haka ba mai adalci ba. Malam Idris ya kawo hujjojinsa, ya kawo dalilansa, ku kun kawo naku da dalilanku, ni zan kai ma sarki, wanda ya ɗauka shi kenan. Kuma ka taɓa jin ku wajen 30 a kaina ka ce ai ƙuri'a, waye zai jefa mun ƙuri'a? Ka gaya mu mai jefa mun ƙuri'a in ba makircin yan ƙungiya ba. Wannan abu har yanzu yana cina, ko ba ku sani bane kan. To a wannan lokacin ba an tattauna wannan matsala, aka kai ma sarki, don wanda ya ciyarin ɗin wannan zama ɗin alƙadi Sallama ne ya kai ma sarki. Gaba ɗaya muka je, ya ce Idris ya Malam Idris ya faɗi hujjojinsa da dalilai, ga su a kaset. Wanda suke kalubalancin Malam Idris sun faɗi hujjojinsu, ranka daɗe, ga su a kaset. Lokacin Dr. Hadi har ya kawo ta shubha, na tashi na goge shi, na masa kace kace a gaban Sarkin Bauchi. Ai akwai kaset ɗin kuntuna. Ya ce duk littafan da na kawo hujja da su, wai duk littafan Kuwait ne. A'a, sai na ji kamar an soke, na ce ƙarya kake mushirmi, kawo ku kawo littafai. Na ɗauki Buhari, na ce Buhari akwai da aka yi. Na ɗauki Muslim, na ce akwai da aka yi. Duk sita sahu ɗin nan, Tirmizi, Abu Dawud, sai da nuna Sarkin Bauchi kan ce ka tambaye shi ya faɗa akwai da aka yi. Yayi shiru, ko ba ka kai ba. To amma a lokacin muhallin shahid, sai kwatsam su Jafar suka zo lokacin ana wutan wannan abu. Da suka zo Gwallaga, aka yi musu tambaya kan wannan matsaloli guda guda da sarki, suka ce ba za su amsa ba. Sai ya ta jan Babiyo, suka ce ba za su amsa ba. Suka je Form 1, suka ce ba za su amsa ba. Ku a gidansa suka ce ba za su amsa ba. Kun san wanda ya hana su amsa? Ƙungiya. Saboda abin da na faɗa haka yake, in suka faɗi ba da amsa haka yake, kamar an ɗauka ne a Bauchi. Haka suka ki ba da amsa. Wannan abu har yanzu yana ne da damuna. Kuma a Bauchi aka a gaban ku ko za ka kai ko ba ka kai ba.
Amma daga baya ai duk maganin jiyarwa yanzu gwallagan suna jiyarwa ko ba ciki aka tattauna ba, ba ciki ai sun zo su ba sun daina jiyarwa. Amma da hana amsa batawa suka yi akai maganan wanda ya ci wanda ya sha ba kafara, ai akwai kasan Jafar na Maiduguri ka nema. Maganan wanka da sabulu fatawa ma ya bayar, yace ana wanka da sabulu. Ibrahim Disina shi yazo yake gaya mini, yace da suka hada ido da Malam Jafar, sai Malam Jafar yace masa ka je Bauchi ka ce musu, ka je Bauchi ka ce musu ana wanka da sabulu. Disina shi ya gaya mu wannan. In ku ne ba yi a can ana yi, amma matsalan ana yi lokacin take zafin ta kin ma tattauna ta aka yi. Saboda hakan nan ni na san wutan da nake fuskanta, ni na sani game da yan ƙungiyar nan. Duk wani abin da zai kawo mun ko ɗaukaka ko kwarjini ko wani abu sai su toshe. Sun manta ɗaukaka kwarjini ba kowa ke bara ba, Allah ne. Kai mai neman ɗaukaka ma baya ɗaukaka. Wallahi bana neman ɗaukaka, Allah ya sani bana neman ɗaukaka. Ɗaukaka ma fitina ne. Ka san fitinan da nake ciki yanzu? Wallahi ba garin Allah zai waye mutane rututu ba su zo gurina ba, ko mai neman taimako ko mai neman fatawa ko mai neman shawara. Amma yanzu inda wani bai san ni ba, hey ta bacci na huta abina, hey ta bacci na. Wani lokaci na cin abinci da mu musallama, wani lokaci na bacci da musallama. Jin haka daɗi ne, kake jin daɗi ne? Wanda yake neman ɗaukaka bai san ɗaukaka ba ne, ɗaukaka ba daɗi ba ne. Amma su suna ganin kamar cewa a in ka ɗaukaka ma za su iya ruguza ta. Don Allah in da ku iya ruguza wannan ɗaukakan ku ruguza ta, ni ma na ma huta ma, ba shi kenan ba. Duk wata ɗaukaka kai ma gwallaga, kai ma ƙungiya, a ce malamai na can ko ni na can, gaskiya na can, to magana ta ƙarto sai ne kuma za ku hana shiga aljanna? Hato ba ta hannunku, ba ta hannunku. Saboda haka ni na san irin danjin da yake fuskanta game da ƙungiya. Ga wani can a bayan iya suka ce bismillah. A waɗanda suka ce da Malam Jafar ya rasu ban yi karatu ban yi komai ba, wannan kuma abin da waƙiya ta ƙaryata su, ko duban da aka yi ma ya ƙaryata. A to yanzu suna ce ba huɗu ba, ban ce mun ce maka kuma nayi ma kan yan bidiya kan yan shiya da komai kuma ko ba shaida bane? Hudu ba a daki ake shiga yin ta ba masallaci bane? To ai wannan ma yasa ƙaryata su. To akan membari ne, a speaker ne, makwabtan angona ma za su ba da shaida. Eh, an ma yi rikodin ma yana nan kasa din yana nan ma, to sai me kuma? Yawa malam bismillah, bismillah, eh bismillah. To na baka dama kuma ka tashi tsaye ka ɗaga muryanka mu ji. A to wannan kuma bai shafi wannan magana ba. Yawwa yawa, daga baya wannan za mu tattauna da aka gina nan da za mu tattauna. Yawwa kenan da manzo Allah ce in kun shiga daki ku kukkulle dakuna, wani ya saba ma tauhidi shi ma ko a daki ma kulle ko a kashe wuta ma duk ya saba ma tauhidi ko da ke wannan magana sai magana ce ta jahilai, wannan magana ce ta jahilai. Yara da magariba ce a tsatsare su akwai aljanu, duk wannan ma manzo Allah bai san tauhidi ba ko bai san Allah bai iya tsare su ko ba tsare su ba, bai san mun Allah bai tsare mutum ko bai rufe gidansa, duk manzo Allah bai sani ba. Eh kila malam ga wannan alungu can can baya eh da minin janda ba. Bismillah. Kana ɗaya cikin wanda suka je Kano ranar Asabar. Na'am. Lokacin da kuka isa, to ko da ka iso ka ɗan gaya mana a taƙaice a su abin da ya faru. Yawwa bismillah, da Allah zo. Ya sauke shi kawai, sauke ya mun gama wannan. Nan yana so ya gaya muku labarin zuwan su Kano ne ranar Asabar. Bayan ni na je ran Laraba na dawo, to ɗalibai na nan sun tafi su ma mota guda. Bismillah. Dai kaɗan matso ka faɗa. Allah ya datar da kai duk abin da ka faɗa ya zama daidai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda nake so in ce shine lokacin da muka je Kano bayan zuwan malam ranar Laraba, mu mun tafi ranar Asabar. Da muka yi ta'aziyya a gidan Malam Jafar nan inda aka masa wannan ta'addanci, sai aka raka mu wajen Dr. Ahmad. Zuwa mu wajen Dr. Ahmad bayan mun mar ta'aziyya, yake ce mana yanzu dukanmu nan ɗaliban Malam Idris ne? Muka ce masa eh. Ya ce shin Malam Idris ne ya ce mu zo, ko kuma kowa ya zo ne da ra'ayinsa? Muka ce lallai kowa ya zo ne da niyyarsa. Ya ce Allah ya mana albarka. Ya ce idan da Malam Jafar yana raye, da sai ya ce kai sai ka je, kai ma sai ka je, kafin su zo suna yin abu ne saboda ganin idansa. Sannan ya ce mana lallai mu yi ƙoƙari idan muka dawo mu ƙara ƙarfafa wa malam gwiwa, saboda wani lokaci a baya an tattauna wani matsala a Bauchi wanda aka zo aka gaya mishi, sai abun ya zama mishi wani iri hakan nan. Ya ce akan wannan ne har ake ja in ja, ya zama wani bakon abu, ma'ana maganar wankan janaba da sabulu kamar yadda malam ya faɗa. Ya ce mun tattauna wannan matsalan da su Idris tun suna aji.
Shi ma ya karantar da mu maganar wanka da sabulu da
Haka ya gaya mana, haka ya gaya mana, haka ya gaya mana. Sannan da muka dawo wajen Abdulwahab, ya yi yabo sosai, ya yi godiya, ya ce Malam Idris ya yi ƙoƙari, wannan kaset ɗin da ya yi alheri ne a wajen ɗalibai. Ya ce mu riƙe karantar wannan sosai, sannan kuma mu mai da hankali mu dinga kulawa da malamanmu. Ya ce matuƙar idan da a ce za mu gwada damuwarmu ta hanyoyin jaridu da sauran miziya kafafe na yada labarai, ya zama cewa ko ina ana jin lallai da su sun huta malaman sunna. Ya ce to matsalan da aka samu kenan a Kano, ɗalibansu ba su da ikilasi, ba sa yin abu saboda Allah, sai dai su yi saboda ganin gidan malam. Amin, amin.
Wannan labari da wannan bawan Allah ya bayar, Allah ya sa haka yake. Mu ma dama mun sha bayani cewa akwai buƙatar ɗalibai su zama masu ikilasi, mu riƙa yin abubuwa saboda Allah, ba don ganin idon malamanmu ko masu karantar da mu ba. Mu yarda da mu kare mutuncin malamanmu masu karantar da mu, ko suna nan ko ba su nan, ko suna ganin mu ko ba su ganin mu. Wannan ya nuna muna yi tsakani da Allah kenan. Domin in muna yi dan malamanmu ne, radda aka ce babu su shikenan, ba ta riga ta kare. Yawwa, saboda hakan nan Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ga wani can na yana ta daga hannu a can baya. Ga to yau a akwai kasa ɗin ma, wato abun da yawa inda yake cewa wai wallahi ka tunasar da ni inda shi wannan yake cewa malam yana da kyakkyawan security, sun bai security, har ma a ranar akwai da suka kwana a gidansa. To amma abin da ya ba mu waki, wanda su kwana a gidansa nan me suka yi? Shi ne ma ni ma abin da na kasa ganewa. Ya ce duk inda malam zai je da security, ranar ma sun kwana a gidansa ɗaliban malam ɗin da yadda ake zarga. To amma me suka yi? Ina suke? Shi ne tambayan. Ni ma na ma so ɗan sako muryarsa da kuke ji a nan yadda ke wannan magana da wallahi na ji ni ma abu ya ban mamaki, ya ban mamaki, yawa ya ban mamaki. Ga nan Bauchi na gaya muku, ɗan fashi ne ya zo ya fashin handset, suka yi handset suna su biyar ne ko so ne ɗaya, sauran suka shiga mota, shi ya ciro da bindiga yana harbi, ana bin sai yana harbi a sai da aka masa kamun kaza. Wallahi ni kaina sai da na je wajen yan sanda aka fito min da shi, na yi interview da shi, shi ɓarawo ɗan fashi ɗin yake gaya mun yadda ya da komai, da bindigan aka nuna mini. Domin alhamdulillah ne yan sandan Bauchi suna mutunta ni, duk wanda aka tsare na je na ce za su gan shi, za su bari na gan shi. A ranar ne ma suke ce mini za su tafi da shi Abuja, yayi alkawari zai kai su wajen yan uwansa da suke wani abu a ji a kamo su. Bayan kwana 2 na tambayar su da suka ce ai su ba cikin hatsari ma ya saka su, da ya je kai su wajen yan uwansa yan fashi suka buɗe musu wuta, Allah ya dawo da su da kyar. Kaga abin da ya yi musu shi wannan din wanda yake harbi din aka bi shi mujrimi. Allah ya sauwaka. Saboda kan nan idan har mutanen gari ba kan addini ba, ba kan komai ba, kan kawai abu na duniya, ya saci hansar kawai ya ciro bindiga ana bin sa yana harbi, ana bin sa yana harbi a kama shi. Mu mutanen masallaci mu yo kansa gabaki ɗaya ya harbi na harbi mu kama shi, shine mai kuma to shine ne ban ba ku tarihi ga Iraki ga Palestinu, mace ne za ta sa bom a jikinta ta san da za ta mutu, wajen shiga ma ta shiga da dabara wajen kana kama ta, sai ta je ta dasa bom. Kai a Palestinu akwai mutumin da ya shiga Yahudawa ya ajiye gemu irin na artificial beard, gemu ya saka, ya sa yar hulan sunan ya shiga su ya komai, yana tafiya ɗaya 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 an ɗauka fada ne.
Sai da ya je cikin Yahudawa ya tada bam ya mutu. Ka duba dabaran da ya ma ya san wajen mutuwa da ya je har da irin wata shiga da yi, amma kai ga mutuwa kirkiri ka ganta kana gudu, ka kana gudu. Kuma wannan an ba mu fito muka karfa wa ɗaliban mu gwiwa ba, muka sake cajin su, muka canja tunanin su, ai ba inda za mu je. Ina za mu je? Ba inda za mu je. Wallahi na ce maka na ɗauka kasa nan da na yi, duk wani malamin Kano, in dai fa malami ne ba mai son zuciya ba, musamman da yake dangantakar Ahlus Sunna, wallahi zai yabe ni, zai ci ma Allah ya saka mu wannan da alheri, yayi cajin ɗalibanmu zuwa gaban ya faru ba mai gudu, ba shi kenan ba. Kuma magana wani kirjinsa an harbe shi a ƙirji ko shi, this is not the issue. Ko aka ba ka harbe shi ya mutu ya mutu, ko ba harbi ba ne. Ha, ya za ku ɗauki abin da ba matsala ba kuma da shi matsala don rashin abin faɗa, don dai ku kama ni da kuskure kawai. Allah sauka. Tayam ban sani ba, tayam 11 saura, kasa ɗin guda biyu bai cika ba har yanzu. Wanda kace bai cika ba, muna so mu yi kasa guda biyu. Ai na ga to malam bari bai wannan dama, bismillah. Rashin adalcin da ba su yi ba, ai na'am.
Wanda ya jagoranci ya yi wannan magana kuma yana tare da su.
Eh.
Suke ba su yi magana sun gaya musu abin da za su yi balantana ya ga musu cewa ga abin
Shi abin da yake cewa yana magana da kan wanda ya jagorance su, kamar Malam Bashir kenan. Yace me yasa bai dakatar da su ba, tunda ya san wannan baya cikin ajandar su. A zo a ce za a mayar ma wani raddi ko da ce ga abin da yi. Ni ma wani a farkon magana na ce Malam Bashir ya yi kuskure, Allah ya gafarta masa. Ba shi kenan, Allah ya gafarta masa, tunda shi ne ba wata magana da yi. To amma da a matsayinsa na shugaba da aka yarda a yi masa biyayya, Qur'ani da hadisi, matukan bai umarni da abin da ya saba ma Allah ba, in yaji sun kawo ta ajanda sai ya zo dakatar da su, ce a'a, ba wannan ya kawo mu ba, wannan ko ba cikin ajandar mu. Amma a matsayin dan adam, ai a tashi kansa Malam Isa Ali, ai na zarge shi, na zarge shi. Lokacin da na buga masa waya na ce masa, malam, kana nan aka yi wannan kaset? Ya ce yana nan. Kawai sai na rufe wayata. Ya ce to yana tare da wasu baƙi, insha Allah bayan minti kaɗan bugo masa. Shi ma kawai ya bugo mini, na ƙi buga masa na yi. Da na ƙi buga masa, da ya bugo mini, ina kice masa, malam, ya kamata a ce ka yi ta aliki, tunda wani abu da wannan magana da ni da kai muka yi, ni uzurin da ya bani kuma na karɓa, cewa ya lokacin da ya ji abubuwa sun yi zafi sun masa magana, shi fita ma a wurin kawai. Yawwa, yawwa, ya ce ya koma gindin bishiya ne abunsa. To wannan ni na ba shi uzuri, na ba shi uzuri akan nan, kuma Allah ya karɓi uzurinsa. Yawwa, Allah ya karɓi uzuri. Ai haka ya faɗa, haka ya faɗa, haka ya faɗa, definitely. Yawwa, yawwa, Allah ya gafarta mana baki.
Malam.
Eh, kun ji wani abin da yake faɗa? Ya ce shi Ibrahim da duk abin da suka faɗa shi ya cusa musu. Shi ya ji Abubakar suka shiga ɗaki, kana ganin su. To Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi ikilasi. Yana da matsala, yana da matsala, matsaloli ma disina, yana da matsaloli. Allah yana da matsaloli, yana da matsaloli. Bismillah. Wato ƙyale su. Bismillah.
Malam, game da sakacin da suka yi lokacin da muka je muka samu Malam Dr.
Eh.
Ahmad.
Lokacin da muka samu Dr. Ahmad, eh.
Daman akwai wanda ya raka mu saboda da muka je sai Dr.
Wanda ya raka, eh.
Ahmad yake ce mana asalin wannan ƙasar da malam ya ke ɗauke da shi.
Eh. Asal, eh, na'am.
Ya ce waye shugaban tafiyar na ce minista abu ne. Shi ne nake gaya masa wannan an yi ƙasar ɗin ne tun daga farko da mai ce musamman wanda suke
Eh. Eh. Sallah a bayan Malam Jafar, haka na faɗa.
sannan kuma ya zama a gaba su malamai ne idan misali su sani da Idan suka ce ba za su karantar ba saboda ana sake, ba a ɗaukan Idan suka ki karantar da su, malam ya ce rage haushin su ba.
Eh. Eh. To ka gani. Ana sake. Ba ɗaukan wani mataki, eh. To ka gani.
Kuma da Ahmad ya ce wannan haka ne.
Ka gani.
Kai ma sai nuna wanda ya rako mu ya ce kai ma ka gudu lokacin a masallaci.
To ka gani, Dr. Ahmad ake nuna wani ya ce ka gudu kai ma.
Sai ya ce aka maka labarin lafiya, ce kun ji shi ko? Wani ya shiga ban ɗaki, wani ya shiga ƙarƙashin mota har ya fasa kansa.
To kun ji, duk yan gudun ne ba. Kuma muna zo mai cajin mutane su daina wannan ɗabi'a, kuma kaji wasu suka zo nan Bauchi kuma suka zo suka tafi za su bata abin da muka yi. Allah sawwaka, Allah sawwaka. Mutum ɗaya za mu bai ma dama dan kuna da yawa, kuma yanzu wajen 11 fa. Can baya Malam Dauda kalama to taho mana. Malam Dauda kenan, kyamara ma ta ɗauke ka kenan. Malam Dauda, Ka san wancan karo ma kai magana ba su sani mutum za su ganka a kyamara.
Yawwa.
Na'am. Ka takaita da Allah saboda dare ya
To, assalamu alaikum. Abun da yawa, sai dai kawai da ƙwarin insha Allah in takaita. Abu na farko, magana da yake cewa duk abin da ya faɗa suka faɗa ka shine daidai. Saɓani haka kuskure. To wannan faɗin maganar ma kuskure ce.
Yes, ni ma na yi
Daga nan magana ka
Abin da yake nufi, shi mai maganan ya ce da ya tashi ba da labarin abin da ya faru da Jafar, sai ya yi wani alfahari, ya ce duk wata magana da aka faɗa ba wannan ba kuskure ce, ba daidai take ba. Shi ne shi ma Dauda yake cewa shi ma faɗin wannan maganan kuskure ne, don baya nan aka yi kuma ba a masa wahayi. Ko ba gane ba ne? Ci gaba.
Wato a yi haƙuri, akwai abin da ta faɗansa a nan yau ma zan maimaita saboda me, wato saƙon ishe mu kanmu da kuma sauran ɗalibai. Ya yi maganin cewa ba inda ya kai Kano 'yan bidi'a, kullum ma akwai sabuwar bidi'a. To amma su ba san 'yan bidi'a ba. Don Allah ya haƙuri, lokacin da Abdul Jabbarun ya zo garin nan ya zagi sunna, ya zagi malaman sunna a dandalin tahin babe ran Lahadi. Ranar Litinin muka gayyaci malamanmu zai su karantar da mu kitabu sunna a wannan waje. Mu da ke mun san 'yan bidi'a, ba muna alfahari ba, motan da za mu zaga a cikin gari sai da muka zuba kulake a ciki na duka. Ga abin da suke faɗa, wani wajen su ce mana ba za su zo ba, wani wajen su ce mana ƙarya muke yi, wani wajen suka ce mana malam ya dawo ne, waya ƙaryansu wai malam ya gudu. Kaga wannan ƙarya da wasu ƙarya wajen su halar ne. Na huɗu, matan suka ce mana jiya kan an musu wa'azi. Na biyar suka ce mana za mu sha jifa. Duk wanda ji wannan waje ga naune jiyau ne, za a ga mutum ya riƙe goshinsa, jini na zuba. Akwai wanda aka kada shi ma ka zare wuka a gindinsa. To amma da ke mun yi hiri, sai mutum ya ɗaga hannu a cikin zai jifa, sai ji an maki hannunsa da kulki. Da ke mun yi hiri da haka, da taimakon Allah, su yanke waya a ƙulla su yi jifa. Da haka da aka gama wa'azin, muka ba da kariya wa malamanmu, suka fita lafiya, alhamdulahi. Aka ɗebe kayan wa'azi, sai rage mu 'yan kaɗan tsiraru. Kwatsam suka zo da makamansu. Farko suka ɗauki bulo suka buga mu mu aka. Daga nan wanda ya bi su suka maka masanda a jikinsa, suka kama sara takobi, Allah sa ba same shi ba. Ni ina cewa don Allah ku bari ku zo mu tafi, ni ma da kwana ƙara sun kashe ni. Aka ɗauki sanda aka dubga mu aka. Kaga kenan mu mun san yan bid'a. Mai saurare, kai mana adalci, domin akwai waɗanda ba sa shi'a, ba sa tsirika, ba sa ƙadiriya, ba sa sunna, amma azzalumai ne. Daga abu ya faru sai su dinga cewa fada tsakanin musulmai da musulmai. A dai haƙuri, kun ƙasar mu tashi da kuma nan garin Bauchi. Shin su wane ne? Mu ɗauki misalin Sheikh Abdulwahab, Muhammad Abdulwahab, su waye yaƙa? Mu ɗauki ainihin Usman Dan Fodio nan na Najeriya, su waye yaƙa? Mu dawo karatun da suka yi akan malaman masu mazhaba, su wane ne suke sa mu hukunta wancan lokacin, suke ɗaure su, suke musu bulala? Wa'annan jago da kusan yan bid'a ba. Ina faɗa muku ba alfahari ba. Mu dawo magana da wani malami faɗa jima wannan cewa ni wallahi da na ɗan sassauci ma wajen wato ba su uzuri, amma zuwan su sai suka ɗauki wuƙa suka ƙura cikin su. Me dalili na? Da ban yi tsammanin malam Jafar na da kariya ba, sai suka ce mana zuwan su garin nan iya da kariya, a garin Kano zai yawo iya da yan hizba. Wa ran da ma abin da faru, akwai wanda suka kwana a gidansa, har ma akwai wanda suka bar iyalansu, kuma suka ce a cikin alfaharinsu za su iya ba da rayukansu da na iyayensu akan kare malam Jafar. To a nan abin tambaya, sun ce ɗaliban da suke masallacin malam Jafar ba duka ɗalibansu ba ne. Mun yadda mu ma nan muna da nisa tsakanin mu da wannan masallaci, amma tunda akwai suka zo su musamman gadi ne. To waɗanda suka yi malam Jafar ainihin wato 'yan ta'adda, maƙiya Allah, batattu masu ɓatarwa, amma imaninsu ya kai su mallaki bindigogi masu sarrafa kansu. Ko kuma a matsayin ku na masu gadin malam Jafar, wanda aka kawo masa likafani guda uku, fasar likafani guda uku fa shine akwai A, akwai B, akwai C. Malam Jafar A ne, kenan ku zo ku tsaya a bayansa, don a ƙa'ida ya kamata a ce masu gadin nan suna sahun farko na malam Jafar. To ku mallakan makami wato a wajen ku haramun ne, za ku kare kanku da ainihin malamin ku? Wannan ku bani amsa dukkan wannan kaset. Abin da nake so gane cewa sakacin ku ya sake tabbata shine cewa ba ku da aƙida na kare malaman ku. Kuma mu a nan Bauchi ba muna alfahari ba, layin yan gwagwarmaya daban suke, masu harkan kuɗi daban suke, masu harkan ilimi daban suke, kowa na aikinsa. Kuma dole sai haka ta faru kafin da awa ta ci gaba. Shawarar da kira ku shine, ku kanku mu a wajen mu ire-ire na malamai ne, ku kanku na buƙatar a samu su kare ku a Kano. To da ina ba ku shawara ku samu matasa Musu training da makami. Wannan babban matsala ne, wato farkon ne yanzu. A ƙarshe da cewa lokaci na da tsawo, hukuma zan mata nasiha. Wutan daji da farko idan ta kama mutum ɗaya biyu su kashe ta, amma idan ta fantsama mutane duba sai kashe ta ba. Wannan matsala kuna ji a zo a kawo likkafani a faɗa a kasan za a kashe mu, za a kashe mu. Labarin da na baya a baya ya gaskata duk abin da faru a Kano. Daga nan hukuma ba abin da ke ɗaukar mataki. To fa wannan abu ko mai gida ne a gidansa tsakanin 'ya'yansa baya adalci. Idan gidansa ya caɓe, ya rikirkice, ya gudu gunzume, shi kansa bai gyara shi ba. Wannan mazajen ta girma, ku kanku hukuma gyara ta zai ba ku wahala. Wannan ne muku nasiha. Idan na koma kan kuma mu kanmu ɗalibai, yanzu ne ma za mu ci gaba da training da kuma tanadi, domin tabbas rayukanmu mu kanmu kunun bayan lude, mu kanmu rayukanmu suna cikin hatsari, balle kuma na malamanmu. To da haka wannan magana na faɗa saƙo ne ya sake ishe muku sakaci. Kun yi zuwan ku ne ma ya ƙara tabbatar da cewa kuna sakaci. Kuma akwai maganganu da yawa, kai dai kawai da lokaci ka ɗauki maganar raddi. Malam Jafar na da kansa na cewa da shi da Abdulwahab suna ɗaga jijiyan waya, ƙare hukunci kenan. Raddi a wajen malamin suna fa ado ne kuma addini ne. Kai ka ɗauke ku kawo tarihi kan cewa an tsaye da Albani a boda kusan wata 6. Shin a kan me aka tsaye da shi? Malaman Saudiya masu ba da fatawa sukan samu saɓan da Albani. Shin yan bid'a ne su? Raddi fa halan ne, raddi addini ne. So ya kan mu raddi kullun ado ne. Mu kanmu ɗalibai mun ji tsoron Allah. Na ba da wani misali, gaskiya ban so faɗa cikin jama'a ba, amma dai zan faɗa. Dalilin ko shine na ce wannan jaraba da Allah ya mana, da a ce Malik Abdulaziz aka fare a kansa daga cikin ke iddu ai suna kuma su murna, sai Allah ya sa akan multipurpose, ma'ana Malam Jafar shi multipurpose ne, hatta yan bid'a ma sauƙin lamari suna son sa, hatta yan ƙungiyan kala kala suna son sa, yan gargajiya suna son sa, sai abun ya faru a kansa. Saboda haka wallahi da yawa ɗaliban sunna ba su da adalci. Kafin in tashi a wannan zama, ba ina yabon kanmu ba, da yadda muke yi da malam yake yi, da sauran haka malaman suna suke yi, da kai ya haɗu. Me muke yi? Na farko, ziyara takan kashe wata matsala mai girma inda ana yin ta. Malam Idris Abdulaziz, lokacin da za mu tafi Zamfara, muka tsaya a Jos muka gaida wani malamin suna, ban san sunansa ba. Muka wuce Zaria muka gaida Albani, ya ji daɗi. Lokacin za mu tafi Sokoto, muka je mu Sokoto, a can muka ce malam ma lokacin malam Jafar zai gidanka, wallahi mun ji daɗi, mun yi farin ciki, mu je mu ma mu gaishe shi daɗi. Mu wajen 46 muka je mu gaishe shi. Bayan wannan, lokacin za mu tafi da azumi wannan kwana-kwanan nan da muka tafi Maiduguri, ai kowa san cewa ai makawar tsakanin Malam Muhammad da kuma Malam Idris, amma gidansa muka fara zuwa. Daga nan muka wuce gidan Malam Abba Aji, shi da kansa yake cewa ka ina zuwa Bauchi, ban ta zuwa wajenka ba, saboda ya ji daɗi ya ɗabi alƙur'anai ya ba malam. Daga nan muka wuce wajen Malam Jafar. To wallahi lokacin da Malam Jafar zai garin nan gidan malam, daga cikin ɗaliban nan Bauchi akwai wanda suke baƙin ciki, suke ɓacin rai, don me malam zai shi wajen Malam Idris? To kaga mu ta wannan gefe da mu da Malam Idris ba muna alfahari ba. Da a ce ana irin wannan a garin Bauchi da kuma dukkan Najeriya, da kan suna ya haɗu. A taƙaice, in akwai saɓanin 100, wallahi da 80 ya ragu. Ba wani sai ce ziyara ba musulunci ba ne, ba wani sai ce ka kai wa dan uwanka malami ahli sunna ziyara a ce ba zai gyara tsakaninku ba. Magana raddi kula mu kai mana maka, saboda ka wannan addini ne kuma adan sunna ne. Zan taka sauran lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Dauda, Allah ya saka da alheri. Abin da ya faɗa daidai, Allah ya bashi lada, wanda ya kuskure Allah ya gafarta masa. Ya taɓa wata matsala yake cewa da ni ne aka kashe, wallahi da an samu waɗansu da yawa a cikin garin Bauchi masu iddi'a'in sunna suna munna, za su ce ma shi ya jawo, wallahi sai sun faɗi haka, ko ba gana su faɗa ba, wallahi akwai masu warce shi ya jawo, ya cika zafi, ya cika kaza. Dama mun faɗa ta, amma mutane sun manta rayuwarmu ba ta hannunmu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Abu ne na hannun Allah. Saboda kan nan mutuwar Malam Jabir ya kamata ta zama mana aya, ta zama mana darasi, ta zama sanadiyan haɗin kanmu, amma ba da sanadiyan haɗin rarraba ba, ba haɗin rarraba ba. In an gaya mana gaskiya, mu karɓi gaskiyar nan, mu gyara saboda gaba, dan gaba ake. Shi kan ya riga ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka ya cikin menene waɗanda suka yi shahada. Addu'ar da muke kenan, addu'ar da muke kenan. Akwai wani mai ɗan cewa dare fa ya riga ya yi, Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Don Allah, wanda bai samu daman magana ba.